Ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji Ɗan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya, wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida.
Dan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tamkar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adan ki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne.
Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa, yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu, ko kuma idan ka je fitsari ka dinga ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko, ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba, ko kuma ka dinga jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka, ko ka dinga ganin ƙuraje a gabanka.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar ka.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka, duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Ina yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki? Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi? To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, Ko mutanen da suke fama da matsalar asma, insha Allah in kun zo kun same mu, akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku, za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Za ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya.
Dakta ɗan Magaji kenan. Ɗan gada kafi na koya.
A'a, wallahi ba zan faɗa ba. Wallahi duk da kamun alƙawarin zan ga mamana, wallahi za a zaɓe su, ka kwantar da hankali.
Na ji ki dalla can, ki dalla ware da Allah. Small, ku gyara mata zuba da Allah. Ki dalla ware da Allah. Ware. Ware da Allah.
Ware mana.
Small, mu ga Zubairu.
Ku zuba.
Ka san me abokina, ni abin da yake ban mamaki da wannan garin namu na Tsadawa shine har yanzu matasan mu sun kasa lura da 'yan siyasa. Kawai suna amfani da wani dama ne wanda za su ba da wasu 'yan kuɗaɗe, za a ga matashi.
Ani ba wannan ne yake bani mamaki ba, kaga mutum ya cika mutum. Yanzu ka dubi irin Aibo ko Dini. Mun in ka gansu a haka sun cika mutane, amma kuma in suna wani abin na jagaliyanci sai ka ga kamar ba su san me suke ba.
To 'yan siyasa ne suke amfani da mu, suna ba mu kuɗaɗe, muna zuwa muna shaye-shaye, muna yanke-yanke, muna yanka 'yan uwanmu wanda bai dace a ce mun yi haka ba. So me ya kawo wannan?
Rashin ilimi, rashin ilimi ne yake sa jagaliyancin siyasa.
Yanzu kaga.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wanka.
Wanka, ku zo da Allah. Ya haƙuri, ku zo, ku zo ku je. Ka ga maganar da muke ko? Ka ga maganar da muke ko?
Ya aka ya za
Yanzu dan Allah wanka, wannan yanayin da ka shiga kana ganin shine daidai a gare ka? Kada ka manta fa akwai yara ƙananu wannan suke buƙatar tarbiyya daga gare ka. Duk ma ba wannan ba, idan maman fa ta ga kana wannan abu ba za ta ji daɗi a ranta ba. Duk wannan abin da kuke na jagalancin siyasa, 'yan siyasa suna amfani da ƙuruciyar ku ne fa. Ana ba ku kuɗi kuna shaye-shaye, kuna sara 'yan uwanku musulmai. Wannan abin ba daidai ba ne ba. Ya kamata mu hankalta, mu nemi ilimi ko ya yake zai mana amfani. Sarar ɗan uwanka ko kashe ɗan uwanka ba shi ba ne ba. 'Yan siyasa amfani suke da ƙuruciyar mu. Da zarar sun yi achieving ɗin abin da suke so, shikenan sun watsar da mu, sai kuma wani shekaran in ya dawo. To don haka ya kamata a ce wannan abin da kake bai dace da kai ba. Kana da ƙanne, kana da 'yan uwa. Kaga bai kamata a ce kana wannan yanayin na jagalanci ba. Hasali jagalanci bai dace da kai ba.
Tashi mu zuba kawai. In ka gama muna can. In za ka shigo ka biyo mu to.
To ka gani, wa'annan da kake gani maganar ka suke ji. Sai abin da ka ce shi za su. Kuma duk da suka aikata, wallahi kana da percentage. Ya kamata ka koma kan turbar Ubangiji, ka koma kan sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Allah, duk abin da kake in baka koyi da Annabi Muhammadu kana cikin wahala. Kuma ka koma gida ka je ka nemi gafaran mahaifiyarka, saboda ka san tana cikin ɓacin ranka.
To, na gode da wannan nasihar, kuma insha Allahu hakan ba ta ƙara faruwa ba.
Sala! Ina jinki, ina jinki, inda nake ba network ne. Bari ina zuwa, ina zuwa. Kina gida? Kana ji? Idan sauran jama'an mu sun zo, ka ce musu zan je in ɗan yi wani abu, yanzu zan dawo.
Okay, Lafiya.
ku jira na, ina zuwa.
To Allah ya sa dai lafiya. Wa ya kira shi baya haka? Wa ya mai waya? Wa ya kira shi? Ka gari mutum muna zaune kawai ya zabura ya tafi. To Allah ya sa dai lafiya. Kai.
Honorable, yaron nan ba shi da wasa.
Kuma na tabbatar yarinyar nan tana nan cikin ta ya ruwa. Kuma yaran nan da kake gani, ko kashe mutum kace su yi, ba ni da haufi.
Da kyau.
Ga su can masu honorable ɗin.
Ai ina son hulɗa da mara imani. Ba na son wasa ni a al'amari.
Gaskiya ne.
Ko kaɗan.
Gaskiya ne.
Na.
Ga mutane.
Ga mutum ya.
Honorable.
Ya mutum ya.
Honorable. Aiki ya riga ya kammala.
Da kyau.
Amma fa dole wannan yarinyar fa sai ka sa ta jawo mana Ahmad cikin tafiyar nan. Saboda in ka ga yadda ta kwazara take ta kuka, saboda ta ji an ce mata za a dawo mata da mahaifiyarta.
Yayi daidai.
Honorable, ya zance cittattawa, cikon cittattawa to.
Ɗansile, ba shi cikon kuɗin nan. Ga balas ɗin kuna.
Ka ji bayani. Ni na fi so in ji zancen citta dama. Shine na san komai ya kammala.
Yawwa, yawwa.
Amma honorable, dan Allah amma wata tambaya.
Eh.
Yanzu kai honorable, yanzu ka san inda mahaifiyarta take? Tun muna yara fa muke ji ana cewa ta ɓata ba. Yanzu kai ka san inda take?
Ka ji shashasha. Kai baka san siyasa ba ne? To saurara ka ji, abin da nake so da ku, ku bar garin nan har izuwa ranar zaɓe. Saboda yarinyar nan duk ta gane fuskokinku. Kuma kun san waye Ahmad. Muddin Ahmad ya gano, zai harfan mana da matsala a siyasar mu nan gaba.
Shikenan dai. Honorable.
Yawwa.
Honorable.
Ya.
Sai na ji ka.
Ba wani abu na gaya maka.
Ono.
A tokare, a tokare, ai ya ka riƙe so.
Ono, ono, ono.
Allah haka.
Sai na Small.
Ga mutum na.
Muga Zubairu.
Wa ilalle ai su dan shallu, kaga shege wannan yaron, kaga ganki ya tafi shu shu ɗin nan bit, yanzu ya daure dan iska.
Fitinan ne. Kaga yanzu mun gama komai. Nasara ta tabbata.
Da kyau.
Mu gode Allah, alhamdulillah.
Allah, Allah abin godiya. Allah abin godiya. Kai ni fa tunda bokan nan ya ce zan yi, Allah ba duk wani wanda zai dan kawo min cikas, wallahi sai na kawar da shi.
Ai na faɗa maka.
Dan takara. Dan takara.
Honorable, honorable. Allah ya kiyaye ka, Allah ya taya ma. Sai kai. Honorable, sai kai. Allah ya kiyaye ka. Allah ya taya maka. Sai kai ko garin nan ba kowa, honorable. Sai kai, honorable.
Ai lalle illa mu kam, lalle illa mun san mun kama hanya. Kiris muke jira.
Insha Allah.
Wallahi kuwa.
Mai girma honorable, yanzu idan shugaban matasa ya gano da sa hannunka a cikin wannan abin da muke so, to ya kenan abin zai kasance?
Up. Judge. Dan sila shi har zan sauran ka.
Honorable.
Allah wallahi. Ah, to ya gano mana. In yayi siyasar kenan. Duk ba shine cikubar din siyasar da ake yi ba.
Honorable.
Ai duk abin da yake jin zai bujiro da shi. To ni kuma sai ni ma nan walki ne daidai da shi. Kuma ka san yadda yake ƙauna yarinyar nan, Alƙur'an na san babu abin da ba zai iya yi ba a kanta. To shi kenan. Idan shi sammako yayo, ni akan hanya na kwana.
Gaskiya ne, honorable. Allah ya kiyaye ka, honorable. Allah shi taya maka, honorable.
Allahu akbar. Ni ne nan honorable Buba Mai Nama, dan majalisa mai wakiltar Tsadawa ba?
Allah kiyaye ka, honorable. Allah kiyaye ka, honorable. Ya kaga honorable mun shigo da jiniya garin Tsadawa? Honorable, Allah kiyaye ka. Jiniya tana wu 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 wu. Matasa da mata ta gida ta ko ina tururuwa ake yi. Allah kiyaye ka, honorable.
Ni kuma ina ta mazure dan jikar uba.
Honorable.
Allah no hisabi.
Honorable. Sai ka yi, honorable. Ko garin ba kowa, honorable. Allah ya taya maka, honorable.
Ka yi haƙuri Hubbi. Ban san me kake ba na taso ka. Dama yanzu ne muna jin rediyo da ni da kaka. Muka ji Alhaji Buba yana faɗin ƙudurorinsa bayan ya ci zaɓe. Har cewa zai iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya nemo mama.
Alhaji Buban?
Ka yi haƙuri Hubi, ka manta da duk abin da ya faru a baya. Ka mara masa baya don Allah. Na tabbata idan ya ci zai sa a nemo mamana. Tunda ya yi alƙawarin haka, ko ba da ni ba ka yi don mama.
Shikenan Salaha, zan yi duk abin da kika ce in yi, amma kada ki manta maciji maciji ne ko da an cire masa kansa.
CMC.
Kimci.
CMC. CMC. To alhamdulillah, mai girma ya zo, ka gansu sun ganka.
Haka ne.
Ko ba ka ba? Yanzu abin da ake buƙata za ka yi musu bayani da abin da alƙawarrukan da za ka yi musu.
To alhamdulillah.
A tabbatar musu da alƙawari mai muhimmanci wanda za su amfana da yara da manya.
To masha CMC!
Insha Allah.
CMC! CMC!
Cimuci.
To jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A matsayina na ɗan takarar ɗan majalisar jiha mai wakiltar wannan yanki namu na Tsadawa. Wannan gari namu na Tsadawa mai albarka. Mata iyayen giji, mata iyayenmu ne. Za a ba su tallafi a yi musu empowerment. Matasanmu kuma, ko da za a ce za a yi sana'a, a yi sana'a, babban sana'a mai kyau, amma don Allah don Annabi kar a yi sana'a da za a ɗauko wiwi a kasa a faranti a gani mutane su gane. Duk da ita ma dai ciyawar Allah ce, ba mu muka fito da ita ba. CMC! Sannan Allah ya tabbatar na ci, in kuka ci suka ci, muka haɗu muka ci, to a kwando ɗaya ake iya ci ba komai ba, ko ba gaskiya ba? Don haka duk wanda ya makale a sama, ko ba gaskiya ba?
Alhamdulillah.
CMC! Wakilin shugaban jam'iyya, muna godiya. Sannan a isar mana da saƙo na godiya gurin kuma shugaban jam'iyya da suka tafi birnin Abuja za su je su kaddamar da kwambesha. Hai mana godiya.
CMC! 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 Allah ƙara lafiya.
Hai, kuma ni da za mu ɗebi rabaje.
Ke raga mana a garin Tsadawa, ubansa ya ci kutumar ubansa. Mu za a yi wa garin abin nan, kakannin kakanninmu ma 'yan garin nan ne. Mu za a gaya me ba mu sani ba, mu ne gindin gyare a siyasar garin nan. Kar wanda ya raga mana kafa, ba wanda za mu ɗaga kafa wallahi. Allah ya tsine wanda ya fa. Kai, muna ma 'yan garin nan, wani ma ɗan iska kawai ya zo zai raina mana hankali, duk wanda ya raga mana Allah ya tona masa asiri. Ɗan halakka fasa. Kai, mu wanda ya isa muna garinmu, 'yan garinmu, ya zo ya ce zai tsere mana da ɗan takarar da ba shi muke so ba, wallahi babu wanda ya isa ya mana wannan abin. Allah ya tsine wanda ya fa. Kai, ni fa wannan ma fa ya fara yana min hankali ma da na baro shi ma ban faffasa ma baki ba ma wallahi. Ku tabar uba. Shikenan. Kai, tabdija. To ma za a yi ta. Zai ga bura uba, zai ga yanda ake iya shege wallahi, bai ma san halina ba ma wallahi. Zai ga bura uba wallahi al'azimu. Zai mu nuna mai yan garin nan ne mu billahi lazi. Ba wanda za mu ɗaga kafa wallahi.
Ya kai. Haba da Sule, ya kake tafiya kana sabbatu ne. Ko kai ma ka bari jifan 'yan siyasan ya sami ka ne?
Balela mana, gashi can ya tara jama'a a ofishin jam'iyya, ya ɗaga hannun Habu Molo, wai shine ɗan takara.
Balelan ne ya ɗaga hannun Habu Molo?
Eh.
Ka sai dai ko idan idanunka ne yake gizo.
Wani irin gizo? Da ido na na gan shi.
Balela ai namu ne, na riga na saye shi.
To ya canja.
Kai, bari dan Allah.
Zo mu je ka gani.
A mu je, mu je, Alƙur'an mu je, mu je.
Mu je.
Gohar ubansa mu je.
Shine mana. Ido na idansa wallahi. Ya haɗa ido da ni ya ɗauke kai bai san ina kallon sa ba.
Ɗauki dutse.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ha. To fa. Honorable, bacci ake haka?
La, ƙarya ne. Ƙarya ne. Wannan yaudara ce. Kuma ba zan yarda da yaudara ba.
Ni? To wallahi baka isa ba. Allah. Kai. Alƙur'an sai dai a tashi daga taron. Eh mana. A tashi.
To fa. To honorable, na tashe shi ne ko ƙwaya? Honorable.
Tashi kawai.
Honorable. Honorable. Honorable, lafiya? Mafarki kai ne, gamo kai ne ko me?
Balele ne ko?
Ha, dan Sila ne fa.
Na shi Balela.
Lafiya dai?
Ba lafiya ba. Ba lafiya ba. Kai. Asali mafarki wani mummunan mafarki ne.
Subhanallahi.
Mummuna fa.
To mafarkin me?
Balela na gani yana ɗaga hannun hukumar mu a taron jam'iyya.
Kai?
Ai wallahi ba zan yadda.
A ina?
Haka ba zan taɓa yadda ta faru.
Ba zai yiwu ba. Ya kamata mu je wajen boka mai gobe da nisa. Wannan abin da ka gani kutun gwila aka shirya maka. So suke yi ka haƙura da wannan takarar taka. Ya kamata mu je wajensa.
Ko ma dai menene, mu je gurin mai gobe da nisa ya fasarta mana. Kai, kai. Wallahi ba zan yadda.
Ina, ai ba zai yiwu ba wannan.
Kai! Dan jira ni, bari in dan duba a gani saboda ba ma je ba kuɗi ba ko?
To shikenan.
Dan samo dan abin da za a riƙa.
Haba. A'a. Iko sai Allah.
Ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara.
A'a. Allah ya kiyaye. Ina za mu haƙura da wannan? Ai iya me yi in Allah ya da sai mun ci wannan kujera insha Allah. Haba. Hauka ake yi? Don mu gama wahala shi kenan wani ya zo rana tsaka ya ce wai zai karɓa, wallahi ba za mu haƙura ba. Haba.
Ni ina Allah ya taimake sai a sake siyo, sai a siyo wata kofan wata wannan a ba. Faka tsinta wajensa ta wannan ce. Faka tsin ma ta wannan ce. Ta wancan ɗan baban ne.
Sai ka yi, honorable. Ko garin ba kowa, honorable. Sai ka yi. Ko garin nan ba kowa. Ba wanda ya isa ya ja da kai a garin nan.
Sai ka yi, sai ka yi, sai ka yi. Sai ka yi. Sai ka yi. Sai ka yi.
Ba komai.
Sai ka yi, Alhaji Buba.
Godiya nake.
Sai ka yi, Alhaji Buba.
Muna nan kuna gaba ɗayan ku matasan wannan gari, dukkan ku kuna raina kamar kuɗin haya. Eh, kuna nan a zuciyata.
Sai ka yi, Alhaji Buba.
Eh, a ci gaba da riƙe amana. A ci gaba da riƙe amana. A ci gaba da riƙe amana. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ka gani ko, honorable ko? Abu kamar almara ko?
Eh.
To kaɗan kenan daga aikin boka mai gobe da nisa.
Ka ji ko?
Aikin boka mai gobe da nisa ya wuce wannan. Da ka ji dugu-dugu ka rakice ni mu tafi wajensa kawai.
Wato ni ka san inda ya bani mamaki ne? Wato abin nasa inda ka san kan kat.
Ai na faɗa ma.
Gaba ɗaya ba ga al'amura sun canza.
Sani. Duk wanda ma ya ci layin ka za mu iya kau da shi kowaye shi.
Kowaye.
Kowaye.
Ai zan ƙara baka wani abu da kai masa. Ai ina jin dugu-dugu yanzu.
Honorable, honorable. Allah ya taya ma, honorable. Honorable.
Daga gida ba. Ai.
Salamu alaikum.
Kai.
Ba kowa a ciki ne?
Allah ya taimaki ka, honorable. Barka fitowa. Wani kana da ƙi ne, honorable?
Na ji an ce an yi taron jam'iyya.
Taro kuma?
Eh.
Wallahi ba wani taron jam'iyya da aka yi. Duk wanda ya faɗa ma ƙarya yake wallahi. Dan ni jiya kwana na yi ma ban bacci ba. Sai iyalin ne ba su da lafiya gaba ɗaya. Sai na zo nan na ji ɗan ƙarasa baccin wallahi.
Ah, iyalin naka ne ba su da lafiya?
Wallahi.
Gaji. Kai, zo mu tafi. Domin ƙuri'a ai ta masu lafiya muke nema ba ta marasa lafiya ba.
In ka zaɓa na zaɓa, mai zai faruwa, Allah masani. Ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara.
Ranka daɗe, dama abin da ke tafe da ni ba wani abu ba ne, na zo ne in yi godiya kuma in ƙara yin godiya bisa ga ƙoƙarin da aka yi. Eh, ko ba haka ba ne? Hakika na ga aiki yayi kyau, an yi nasara. Domin a yanzu haka dai babu ɗan takarar da ake magana kamar ni. Shi wancan shashen abokin karawar tawa ma gaba ɗaya ba a zancensa, sai ni ake ta zance. To dalili yasa na ce bari in zo in yi godiya, kuma in ƙara godewa, in ƙara godiya bisa wacce abin da aka yi mu. Kuma sai dai akwai wani ɗan hanzari ba gudu ba. Duk da wannan farin jini da nake da shi, sai dai akwai wani mafarki da na yi sai na ga yana ɗan ainihin akwai ɗan ban tsoro tattare da mafarkin. Wato shi mafarki na yi, shi abokin hamayyar tawa gashi zahiri ni ake, amma a cikin mafarkin sai na ga shi abokin karawar tawa shi ne a kujerarsa. Shi ne na ce gara in zo in gaya maka ni idan so samu ne wannan ɗan takara a kashe shi ko ya bar duniyar, in ya so ranar rantsuwa kawai ni za a rantsas, ko ba ka ba? Yawwa.
Aljani ɗan tsita ya gaya mana wannan. Siyasa ba ta yiwuwa sai da abokin hamayya. Ka kwantar da hankalinka, kujeran majalisa taka ce. Zallabiya tana tare da kai, ita ce haskenka, tana bibiyarka. Al'umma taka ce, al'umma taka ce. Ka yi musu abin da suke so, ka yi musu abin da suke so. Tashi ka tafi!
Yau ba zagin ko?
Ku tsine mun!
Ya ja matsiyaci.
Ka taɓa ganin inda boka baya karɓar kuɗi? Wannan bokan banza ne.
Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki, abokan yan downloading. Da fari dai suna na Ahmad JSD, kamar yadda kuka sani, jarumi a masana'antar Kannywood. So yau dai jira ya ƙare. Wannan poster tamu shine na fim ɗin ɗan takara da muka daɗe muna muku talla. Kuma ɗan takara ga poster mu ta fito. Muna so don Allah mutane yan downloading yan uwanmu ku ba mu haɗin kai da ku sai wannan poster da sai kun siya fa za mu iya fita mu yi wannan. Sannan ma abotan mu kallon fina-finan nan, ku je YouTube ɗinmu na UT Ahmad, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, zai shigo da zarar kun gani. Fim ɗin zai kasance a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 7:30 insha Allah. Sannan ina jan hankali ga abokanmu yan downloading, ku kula da irin fastan mu, za ku ganta da stamp da signing a kai. So sai kun kula sosai saboda muna da yan farisi. Idan kuka ga wadda ba ta da wannan stamp ɗin ko signing, kada ku karɓa, kada ku karɓe ta, ba ainihin original ba ce. Original ɗin za ku ganta da stamp da signing a jiki. Sannan garuruwan da muke da maketocinmu kamar irin
Kano, muna da manyan dilolinmu kamar haka: akwai Abba Dan Ujile, akwai Suleiman SDS, akwai Ahmad JSD, akwai Anas Bata, akwai Hashimu Bata, akwai a Maiduguri akwai Ibrahim Misiga, a Kaduna akwai Ibrahim Kaduna, Zaria akwai Ibrahim Bashir Gyada, a Daura muna Nasiru Daura, a Abuja muna da Najib Ibrahim Marketing Chairman, sannan akwai Misbahu shi ma duk a garin Sokoto duk za ku samu wannan fastocin a hannunsu.
Sannan da Abubakar duk za a iya samun su a Sokoto insha Allah.
Yan Fafe duk za ku iya samun wannan fastocin a hannunsu. Yan dalilin sai a ba mu haɗin kai. Mubarak GY, wannan fasa da za ku same su a hannunsu.
Daɗin daɗa duk reshen da yake jihar Kano, in dai kun san ana wannan harka, to akwai ta a wajen ka mallaka. Kar mu zo neman haƙƙin mu ka ce mun zalunce ka. Dan Allah ku ba mu haɗin kai ku siya. Sai kun siya ba za mu samu dama mu yi wani. In ba ku siya ba, ba damar da za mu yi. Dan Allah ku ba mu haɗin kai ku siya. Moruwa ku ce moruwar mu ne, namu ne, naku ne. Dan Allah ku yi ƙoƙari ku siyi wannan fasta.
Ɗan takara naku ne.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida. Dan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tankar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adan ki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'in sa da ke da mai gidanki, to sanyi ne. Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu, ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko, ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba, ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka, ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka, duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Na yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki. Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu, akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Za ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru kusa da sakatariya.
Dakta Ɗan Magaji kenan. Ɗan gada kafi na koya.